A ina?
Yanzu haka Obasanjo ya nemi 'yan Najeriya su kawar da gwamnatin Tinubu domin samun ci gaba a ƙasar baki ɗaya.
To ai tsufa sai haƙuri. Tsufa ya suka tsufa sai haƙuri, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
Zancen jiya daban, zancen yau daban. Ai Obasanjo an daɗe sannu baba. Ai wannan yayi magana sai a bar tafi kurum, in ya bar gurin ai dariya. To wawa shi in ya ga hanya mai kyau ba bi zai ta yi ba, wai an je garin su wawa an yi kwalta, ya ce wallahi ba zan gaji ba yadda na tsaya. Ka gani sai ta bin a basa an yi hanya sabuwa. To ba ga su nan ba dai ga duniya.
Amma Alhaji Garba, ba da sanin ango Allah ka dawa dangin amarya dukan tsiya ba?
A kaga haka da sanin ango mana.
Aha. Wanda ya ɗauki buhun kusa a kansa ba gammo, da gaske ba shi da ikon ƙorafi an ɗora masa kaya mai cutarwa?
A to wannan ba shi za a tambaya ba, ba shi ya mika kan a ɗora ma kusa ba?
To fa.
Ai abin da ya sa ya ɗau kusar ya fi kusar tsini. Ai talauci babban masifa ce. Ai shi ne maganin kowa, banda talauci mene zai maka duka kowa ya tsane ka?
'Yan Najeriya cewa suka yi babu dalilin da gwamnatin Tinubu za ta koka.
To.
Kawai ta yi mutane abin da suke da buƙata.
To wata kokawa me ta ce ai mata gwamnatin Tinubu kaga?
Eh, idan hadari ya sauko, ga tsawa, ga ruwa, ga iska, kana tafiya a mota, mutum ɗaya ne ragewa, za ka tsaya ka ɗauka.
Kaga ka raba min imani na biyu. Sai ce su taru su cure a guri ɗaya. Guri kujera ce ta mutum ɗaya, wani ya zauna kan wani.
Garba Kore ya ce gangara da ake gangarawa saura kiris gargaran 'yan sabo tafiya ya gere a gansa a tare suna haushin juna saboda rashin amana da ke tsakaninsa a wancan tsari na sabuwar tafiya. Yayin da ce APC kwa idan aka duba ba wata kuwa, domin kowa ya gamsu da tsarinta a sama, dama zaɓin shugaba Tinubu shine gaskiya. Sannan a jihohin Najeriya ba matsala, APC dai ana yayinta.
To yau ba ka ji mai girma shugaban kasa, ko in ce maka fadar shugaban kasa, sun ba da wata sanarwa ta musamman cewa ya ƙudiri ya rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya gaba ɗaya. Raɗaɗi irin na yau da kullum, abin da ake cewa talauci. Allah ka raba mu da talauci dan annabi.
Cewa aka yi gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Tinubu ta sake jaddada aniyarta na rage raɗaɗin talauci ga al'umma a wani shiri na G301. Hamza Ibrahim Baba shi ya faɗi wannan tsarin.
To muna godiya ga Hamza Ibrahim Baba, muna godiya. Duk bakin da zai faɗa alkhairi ai mu masoyin mu ne, muna son sa, muna son sa. Hamza Ibrahim Baba muna godiya. Kuma mai girma shugaban ƙasa, Allah ya bashi ikon cika wannan yunkuri na alkawari da ya ɗauka. Allah ka bashi ikon cikawa.
Amma Alhaji Garba, an ce bargar kankara a cikin inuwa ne, idan ta je rana ta gama yawo a yi.
To banda ma da kaddara bai za a yi da kankara ba lalura ba ce?
Eh.
Ai mu abin da muke kallo sanyi ciwo ne. Zafi kuma in ya yaba wahala ne shi ma. Amma dai wannan albishir muna godiya.
Tallafin da yawa 'yan Najeriya sun ce sun fara gajiya da jin tatsuniyarsa.
To haka ne, ai da a ce gobe za ka mutu gwara a ce gobe kana nan, Kabiru. Ko bai kataka lahira a matsoro ce, ko bai kataka.
Amma Alhaji Garba, idan kura ta dariya, wace dabara take shirya wa mutane?
To alama ne ma ta kashe wasu, ta zagayo kuma za ta kama wasu, arniya mai uwar ta'adi. Eh, kai kuma an ka ta zaurancen ka dai sai kai duka a murda ba wanda zai gane ka.
An ga zaɓe ya taho ake zuwa da waɗannan tsare-tsaren na roman baka kawai a baka.
To dama ranar bikin ka ba nan kake kwalliya ba? A cewa kai da kai kullum a babban riga za ka kare daga bikinka, ai ka ga ranar ado kai ado, ranar aikin ƙarfi ka kwabe kai aikin ƙarfi. Lokaci alkali ne. Su kuma mutane suna son kyautatawa. Allah kuma ya yi alkawari sakamakon kyautatawa kyautatawa, in ji Allah. To in kana son Allah yi maka ba sai kai al'umma ba, Kabiru?
To da yake muna maganar shugaban ƙasa, nan ma dai maganarsa ce.
To.
Cewa aka yi kafin 'yan Najeriya su sauƙi gwamnatin Tinubu sai tuna yadda lamura suka rincaɓe suka dagule a ƙarnin baya, in ji Ahmad Bifa.
To ai su kan gwamnatin Tinubu ma daman laifinta guda biyu ne ai ko?
Eh.
Laifinta rashin tsaro ya ƙi karewa, matsalar kuma ƙarin kuɗin mai. Muna ta addu'a Allah ka kawo mana ɗauki ko? To shi magana tsaro ɗan Najeriya ai daga ran da aka kai wa wannan Trump hari ya kai da kyar ya dinga jefa kansa labule. Sai daga wannan lokaci ɗan Najeriya ya gane cewa a ba hannunsa ta lalace ba. Harkar tsaro kuma a koma ga Allah mai ta addu'a. Allah ka tsare mana Najeriya. Ai maganin masifa addu'a, Kabiru. Wanda
To amma Alhaji Garba, kar ka manta an ce kifi baya ganin tarko sai yunwa ta kama shi.
Sai a masa tarkon ya shiga ko?
Eh.
To yanzu na gano dalilin da yasa Tinubu ya hana 'yan Najeriya su ji yunwa. Kullum yake karya farashi.
Eh.
To kaga irin wannan, Allah sarki Tinubu. Kaga gashi nan dai ya ce wallahi bai yarda ɗan Najeriya sai abinci tsada ba. Tun da ya fara gwamnati bai yarda sai abinci tsada ba. Gashi nan ana
Alhaji Garba, ba ka da labari gonakin ma ƙararrawa ake kaɗa musu, an ce ba taki ba jari kun ɓalla manoma.
Su ai gona dajin Allah ce, ba mai ƙara da ita sai dai Allah, sai dai ajali. Ai gona ba za ta kare ban an ƙwace nan ka baza can mana, Kabiru.
Babu taki da me za a yi noma, Alhaji Garba?
A'a.
Addu'a kullum ake, shi takin nan ba muna ta roƙo ba kuma ana samun sauƙi?
To fa.
Kaga ba abin da ya gagari Ubangiji, Allah ka kama na ɗauki. Wai me yasa an faɗa Allah ya ka ɗauki baka cika cewa amin ba?
Sai dai ba 'yan Najeriya dama su faɗa.
To su ce amin, kai ba ka ce amin. Allah ka gyara mana Najeriya.
Alhaji Garban tambaye ka.
Amin. To bismillah.
Wanda ya ɗauki buhun kusa a kansa ba gammo, da gaske ba shi da ikon ƙorafi an ɗora masa kaya mai cutarwa?
A to wannan ba shi za a tambaya ba, ba shi ya mika kan a ɗora ma kusa ba?
To fa.
Ai abin da yasa ya ɗau kusar ya fi kusar tsini. Ai talauci babban masifa ce. Ai shi ne maganin kowa, banda talauci mene bai baka duka kowa ya tsane ka.
'Yan Najeriya cewa suka yi babu dalilin da gwamnatin Tinubu za ta koka.
To
Kawai ta yi mutane abin da suke da buƙata.
To wata kokawa me ta ce ai mata gwamnatin Tinubu? Kaga duk girman ka da babanka, wai yaro ya ga ana dukan babansa. Shi Tinubu an gaya maka sun sa korafi kai? Shi kansa addu'a yake Allah ya kama ɗauki. Sai da ya roki Allah. Allah ya bashi gwamnati. Kuma yana roƙon Allah ya tabbatar masa da zaman lafiya.
Kita ta rikita, mace ta kada miji.
To a ina?
Yanzu haka Obasanjo ya nemi 'yan Najeriya su kawar da gwamnatin Tinubu domin samun ci gaba a ƙasar baki ɗaya.
To ai tsufa sai haƙuri. Su manyan suka tsufa sai haƙuri, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
Zancen jiya daban, zancen yau daban. Ai Obasanjo an daɗe sannu baba. Ai wannan in yi magana sai a bar tafi kurum, in ya bar gurin ai dariya.
Anya wannan ba kishin ƙasa ba ne ganin yadda ake tafiya noman tsirrai?
To kishin ƙasa ko bacin ƙasa, shekararsa nawa yana riƙe ƙasa? Ko ba za mu raina abin da yi mana ba, uba ne shi a ƙasa, sannan Obasanjo. Shi yanzu ai shi Tinubun ya ji shi ai ko Kabiru.
Alhaji Garba, tambaye ka.
To tambaye ni.
Dan me ba a buƙatar biri ya gane ashana?
To ai bai da hankali. Duk inda ya zo ya yi ɗirka wuta zai ta ƙone shi ta ƙone al'umma. To wa zai so ya samu ashana? Ba shi ne bala'in da Najeriya take ciki ba yanzu?
To yanzu haka ne Kwankwaso da Peter Obi sun gane.
To.
An ce suna ƙoƙarin tsallakawa wata jam'iyya domin yin takarar shugabancin ƙasa a cikin sabuwar jam'iyyar NDC.
Allah sarki, daga ita ma wata za su. Daga ita ma za ta ƙare, ai aiki ne ya samu wawa. Kana ji?
Ya ne aiki ya samu wawa?
Yawwa, to wawa shi ya ga hanya mai kyau ba bi zai ta yi ba, wai an je garin su wawa an yi kwalta ya ce wallahi ba zan gaji ba yadda na tsaya. Ka gani sai ta bin a basa an yi hanya sabuwa. To ba ga su nan ba dai ga duniya.
Amma Alhaji Garba, ba da sanin ango Allah ka dawa dangin amarya dukan tsiya ba?
A kaga haka da sanin ango mana.
Aha. Can kun je kun sa musu wagi a gangara ko kun hana su wucewa?
A da ki amarya ba sanin ango, kowa ya dabo da zafi bakinsa.
To fa.
Suna neman duniya ne, in ban da neman duniya bai zai zaka tadda mutum a tsakiyar teku shi.
Iska taimakuwa ganye ne ke mata jagora.
Ita iskar?
Eh.
Tana makuwa daman, to ta fada gidan makiyi. Iska ki fada gidan makiya. Can ki zaki musu ta'adin da kika saba. Mu tsakaninmu da Ubangiji sai godiya, Kabiru.
To a nan kuma cewa aka yi dakatar da batun yaƙin neman zaɓe a wasu sassa a arewa barazana ce ga demokradiyyar ƙasa, in ji Atiku Abubakar.
A'a, tsaro ne muke so mu tabbatar.
Eh.
In yayi wannan korafi ma ai daman da korafi suka so ba da shi za su kare. Yau Atiku ya fara korafi?
To fa.
Ai an ka ɗauko korafin Atiku a Najeriya, tirela tirela za a ɗora maka shi ga ina.
Da wanda ya baka kuɗi kai aure da wanda ya ba da yarsa ka aura, wanne ne sarki kwakwara ne?
Kowane babba ne, amma wanda ya baka kuɗi an tabbata zai ƙara ba haka shata yake.
Idan hadari ya sauko, ga tsawa ga ruwa ga iska, kana tafiya a mota, mutum ɗaya ne ragewa, za ka tsaya ka ɗauka.
Kaga karkar babin imani na biyu. Sai ce su taru su cure a guri ɗaya. Guri kujera ce ta mutum ɗaya, wani ya zauna kan wani. To ya zan yi? Wannan
Amma yan ba halatta ba ce irin ka ko?
Rufe mota ba zan yi sa sulhunta.
Kai ka san ɗaya ne a uku fa aka ce.
Ai da dai in ba su gwaran ɗauke su.
A'a.
Eh, to ya aka yi?
Yau da majalisa ta amince da Murtala Garo a matsayin halartaccen mataimakin gwamna.
Majalisa ta cika aikinta.
Eh.
Majalisa kololuwar aiki. Mun gode.
Yadda dai na ji a gari ana ta surutu an ce ba a tambayoyi masu tsauri ba.
To ana shiru ne? Kai ka taɓa jin bikin da aka yi shiru? Tun da kake? Ai ba a taɓa yin biki an yi shiru ba. Ai komai biki. Ango ina munna, wanda aka kasa ina zagi. Ai haka biki yake. Aure ne ba mutum ɗaya ne ya nemi wannan aure ba. Ai tsakaninmu da Allah sai godiya.
Wai aka ce ya za a zauna da mai ruwa da mai kyauta?
Allah sarki, haka aka ce?
Haka aka ce an rantsa.
To su suka san su, sa ga mana mai rowa da mai kyautar, mu tafi gidan mai kyautar ba ƙyale mai rowar.
Eh.
To Kabiru, su mutane ai suna iya alƙalanci. Kyale su.
Kai na baba, kai na baba.
To mai za ka ce tun da dai mutane ne suka faɗa?
To a nan kuma mu leƙa jihar Bauchi.
To mu je Bauchi.
Sanata Shehu Buba ya raba babura guda 188 da aka ba 'yan jam'iyyar APC.
Kabiru, ai ya ce somawa ya yi.
Eh.
Ko?
Yace da mutane, wannan da kuka gani so mun taɓa ne, aiki na gaba, ku yi haƙuri. In ban da Shehu Buba, wai zai tara ku ba ku babura, ina ba ku haƙuri, ina ta ba ku haƙuri. Allah sarki.
Amma da Garban, tambaye ka.
Eh, tambaye ni.
Wanda ya kuɗi ya biya surukarsa aikin ajiye ƙyale mahaifiyarsa a sunansa.
Ya kai mahaifiyar ne ya kuma kai ta, ya ce baba huta. Ai kaga duk wannan ya girmama uwar wani, don me zaka tambaya ma bai girmama tasa ba?
Abin da ke bada mamaki, an ce 'yan jam'iyyar APC aka ba baburan nan, mutumin da ke so ya wakilci jihar Bauchin kuma an fara haka.
To mutanen Bauchi ba 'yan jam'iyyar APC ba ne nasa?
A sauran mutanen da yake so ya mulka fa, ina mako masa tare da shi?
Kaga baburan nan 'yan PDP sun karɓa, 'yan APC sun karɓa, 'yan ADC, wannan wawa jam'iyya mara rijista, sun karɓa.
Wace ce wa jam'iyya mara rijista, Alhaji Garba?
Mai rigima a kotu.
ADC ce wa jam'iyya, Alhaji Garba?
To ana nema ai wa mai ita fashi, kai ka taba ganin an zo an yi kwacen abu an zauna lafiya? Kabiru, ai ka ga wannan rikici ba su. To wannan jam'iyya kowace an bata. To mu mun gode a Shehu Buba.
Tsohon minista Malami ya ce duk kadarorinsa na halal ne, babu kuɗin haramun, amma gashi kuna ta yi masa bita da kulli.
To ai ba mutanen ƙasa zai gaya ba, EFCC zai gaya wa, sai mata ƙarin bayani. Ina ruwan 'yan Najeriya da wannan zance? Me ma na kare kai, don me zai kare kansa? Mu cewa muka yi namu ne?
Dai na baba.
To 'yan Najeriya sun fito sun ce ba su kuɗin su ne? Masu binciken zai gaya wa. Su ne za su gani, su gani a takarda, su ga wanda ya gada, su ga inda ya gaji kuɗin. Ba dai neman su yi ba. Ga su nan. Wannan wani al'amari ne zai can hira EFCC da
Makarkare da labarin gwamna Abba naka.
Abba gida gida.
Ya aka ka tabbatar gida gida? Ai da kenan sannan yana tare da Kwankwaso.
Ai yanzu ya koma ɗaki ɗaki ma, ya fi gida gida. Kabiru, Abba ɗaki ɗaki.
Gwamna Abba ya ce ba da yawansa matan nan suka ɗaga kamfe a Kano ba.
To ai na gaya maka daman ba mutanensa ba ne ko? Ragowar mutanen da ya baro ne da suka biyo shi. Su da ransu ya ɓaci suka ɗaga wando suka jefar. To zancen wannan wando ma ya kamata a iya huce tunda gwamna ya ce kar a ƙara. Ba ga sunan da Ƙur'anin su ba da carbin su a hannu, gwamna ya musu rikiya.
An masa rikiya ko dai an masa girka?
An musu bita, an musu rikiya, an musu bita, sun koma ga Allah.
An ce An kira na kada sarkin bori, kana cewa an yi rikiya.
A ba na kada ba mai bori, Qur'ani ne gashi nan izu 60, kowanne ya daga yayi salatin annabi, an tuba, an ba Allah, an yi istighfari. Sannan ku malamai, wannan mata sun koma malamai.